Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana masoya na faɗin duniya. Kun ga discours ƙin Premier Ministre chef du gouvernement. Daga cikin discours ƙin shi ya taɓo abubuwa waɗanda a da ba a barin wani gwamnati na Afirka ya taɓo abin da ya shahi martaba ƙasashen Turawa, ko shi taɓo abubuwan da suka yi muna na mulkin mallaka, da irin yaye muna arzikinmu da suke a cikin ƙasashenmu, da irin kashin kiyashin da suka yi ma kakannin kakanninmu wajen samun mulkin mallaka. Duka Ali Muhammad Lamine Zeine ya taɓo wurare inda irin kashin kiyashin da sun kai ma mutane tun daga wajen Junju, suka biyo wajen jihar Dosso, suka biya wajen Konni, suka biya wajen Damagaram, duka irin kishin kiyashin da suka yi ma 'yan mazan jiya a cikin ƙasarmu ta Nijar wajen mulkin mallaka, da iya yaya arzikin ƙasar Nijar da suka yi ta yaye arzikin ƙasarmu ta Nijar shekara fiye da 40 suna yaye arzikin ƙasarmu ta Nijar, inda kuma suka sa muna abubuwan da dole mu ɗauka su ko muna so ko ba mu so. Ali Muhammad Lamine Zeine ya taɓo abubuwa da dama dangane da shekara ta 2021, lokacin mulkin 'yan siyasa, lokacin da matasa 'yan jihar Tilaberi suka zo suka yi zanga-zanga akan ba su son Turawa a cikin ƙasarmu, wanda aka yi musu kashin kiyashi. Ya yi magana a wannan wuri, ya yi magana kashin da an kai ma mutane suna wurin sallah wajen Banfita, an kashe mutane suna masallaci suna sallah, wanda ta'addancin nan ya kirai inda aka kirkiro wannan ta'addanci shine lokacin da France ta ɗauki jagorancin tarwatsa ƙasar Libya, aka kashe Kadafi. Lokacin ne ta'addanci a ƙirƙiro mana shi a cikin Sahel, wanda wannan ta'addanci an ƙirƙira shi ne domin a hana muna jin daɗi, a hana ma shugabanninmu jin daɗi, da a samu arzikin ƙasarmu a yaye shi. Kai, Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi maganganu da dama abin da ya shahi ci gaban ƙasarmu da irin abubuwan da ƙasar France take muna da ta yi muna na kashin kiyashi, da kuma yaya arzikinmu da mai da ƙasashenmu na Afirka kamar wasu ƙasashe, kamar wata saniyar tatsa. Ali Muhammad Lamine Zeine bai raga komi ba, ya yi magana dangane da Confédération de AES, dangane da bakin shi fara magana, ya yi magana da suna Allah, ya yi bismillahi rahmanir rahim, shine zan fara da suna Allah. Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayanai kala-kala dangane da abin da ake son a ce wani ɗan Afirka ga ya yi magana irin wadda ya kamata. Kun sa a da ɓoye muna ake yi, duk wani gwamnati na Afirka ko wani wanda zai wakilta Afirka, Faransa take ba shi irin abin da ya kamata shi waɗi, saboda shi ɓoye irin gallazawar da ƙasar Faransa da ƙasashen Turawa suke muna a cikin ƙasashenmu. Ya yi magana takunkumin da an ka samu ƙasar Nijar wanda ba bisa ƙa'ida ba, wanda ya yi magana, wanda kuma ƙasashen da suke cewa suna da droit de l'homme, ina sun kai? Ba wanda ya ce wata magana. Ya yi magunguna masu mahimmanci wanda lokaci ba zai bani ba in faɗa muku abubuwan da dama wanda ya faɗi. Muna jinjina ga wannan gwamnati mai albarka, muna jinjina ga Premier Ministre chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine da makarabban shi. Allah subhanahu wata'ala, wadda kuka ta yi ƙasar America wurin wannan taro da aka yi na Nations Unies, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya ɗaga darajar Nijar, ya kare mana shugaban ƙasa mai albarka Général d'armée Abdulrahman Tchiani, da shi da makaraban shi da duka 'yan Nijar baki ɗaya. 'Yan uwa, mu taya wannan shugabanni namu da addu'a, mu taya su da addu'a, mu yi addu'a Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, gaba dai gaba dai, ƙasar Nijar ta zama idon watan sallah sha kallo. Allah ya kare mu, ya kare ƙasar mu ta Nijar, ya kai jinjina ga FDS mu masu ba da gudunmuwa ko da yaushe wa ƙasar mu ta Nijar. Suna tsare mu na ƙasar mu, suna tsare mu na iyakokin mu dare da rana, rana da iska, suna cikin daji domin su ka tsaro. Malumman mu na Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taya ku da irin addu'o'in da kuke, da irin ban ƙoƙarin da kuke, da alƙunutu da kuke yi. Allah subhanahu wata'ala, malumman mu na Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya daga darajar ku, Allah ya kare ku, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa.
Waɗanda suke nan suna kawo mana ta'addanci wa ƙasarmu ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya raba ƙasarmu ta Nijar da sherinsu. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya tarwatsar da su. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare Nijar da 'yan Nijar da sherin waɗannan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum.
En 2009, quand l'ancien président de la République du Niger a exigé d'un pays qui exploitait l'uranium dans notre pays depuis plus de 40 ans de venir réviser les prix de vente de l'uranium et que le gouvernement nigérien leur a soumis sa volonté de s'engager dans un programme électronucléaire, le président de ce pays-là, à l'époque, a dit : « Il ne faut pas rêver. » Excellence, Monsieur le Président, vous souriez, je suis sûr que vous avez compris de qui il s'agit.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi, barkanmu da safiya. Muna 27 ga watan September na 2025. Wannan shine minista na makamashi na ƙasarmu ta Nijar, inda ya samu ganawa da Vladimir Putin, inda aka yi table ronde, aka zamna gaba da gaba, aka yi yarjejeniya ta haƙo da uranium na ƙasar Nijar, wanda inda shi ministan ya yi magana dangane da lokacin Baba Tandja, da ya yi magana na cewa ƙasarmu ta Nijar da ƙasar da take haƙo da uranium ɗinmu shekara 40 take cutar ƙasar Nijar, to ta taho ta bar wannan cuta, a samu ƙasar Nijar ta hita daga wannan cuta. Ya ce ƙasar Faransa ta ƙiya. Yana magana da ƙasar Faransa ne. Ya ce ma Vladimir Putin, ka gane inda aka abun nan. Vladimir Putin, kun ga inda yi dariya. To ‘yan uwa, mu gode ma Allah, mu gode ma zawar wannan gwaraje da sun ka zaka domin ƙasarmu ta Nijar. Ba wani ɗan siyasa wanda ya iya ɗaga yatsa ga ƙasashen Turai ya ce musu shi yanzu ya amshe kamfanuka nai, ya amshe arzikin shi. Ba wani ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa da iya haka nan. Sai wannan sojoji. Kenan mu gode ma Allah, mu taya su da addu'a. Wannan bayan Allah da suka zaka suka ba da rayuwarsu domin ƙasar Nijar, domin ɗan Nijar ya kuɓuta daga cikin sherin wanda ƙasashen yamma Turawa suka kaɗa mu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Irin sherin da 'yan siyasa suka kaɗa mu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yau mu gode ma Allah, mu gode ma wannan sojoji da suka zaka, suka ba da rayuwarsu domin 'yan Nijar mu tashi tsaye mu san ƙasarmu ta Nijar. Yau ku diba ko ina ƙasashen duniya walaƙanci ake muna, ana tozarta mu. Jiya a nan ƙasar Libya, har da watsi da kayayyakin mutane an ka yi, ana jifa da kayayyakinsu, ana bubbuga su. Wani bawan Allah ma, wani yaro, an yi mai halbi, aka halbe shi a nan ƙasar Libya. To ya kamata wannan mu san da cewa ƙasarmu ta Nijar zuwa gaba wata rana waɗannan Larabawa su za su koma zuwa ƙasar Nijar wurin neman kuɗi, in Allah ya yarda. Kuma za mu nuna musu da cewa mu 'yan halal ne. Duk wanda ya zo ƙasarmu neman kuɗi ba za mu yi mai walaƙanci ba. Saboda mi? Saboda mu mutane ne waɗanda muna bin tafarki ta sunna, muna bin tafarki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu yi ma mutum walaƙanci ba, saboda ɗan adam duka mai daraja ne duk inda ya zo. ‘Yan uwana, mu yi addu'a, mu taya malummanmu da suke addu'o'i ko da yaushe, suke alƙunutu, suna saukar Alƙur'ani domin ƙasar Nijar, Allah ya kuɓutar da ita daga sherin na masu sherin. Mu yi musu su ma fata na alkhairi. Sannan FDS da suke ba da gudunmawa ko da yaushe, suke tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala, jami'an tsaro, Allah ya kare ku, Allah ya aza ku bisa ga maƙiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana, yau mu gode ma Allah. Kun ga ƙasar Nijar tana ta amsowar martabar ta ga idanun duniya. A da ƙasar Nijar ba ta isa ta sai da uranium ba. A lokacin Baba Tandja en 2006 zuwa en 2005 nan, sai da ƙasar Faransa ta yi accuser ƙasar Faransa da cewa tana saidan ma Ƙasar Iran, uranium ɗin da ake zuwa aka sa a duniya, ƙasar Faransa wannan lokaci Baba Tanja ya ce kasuwa ce, kun kai namu, mun kai namu, ba mu muke ba ta ba, kasuwar duniya muke kai kamar yadda kuke kai. To don haka mu gode ma Allah da Allah ka muna wannan shugabanni. Waɗanda ba su gane karatun ba, to Allah ya ganar da su.
Eleman, da Allah ku muna partager wannan bidiyon. 'Yan Nijar, mu tsaya mu gaya ma junanmu gaskiya. Wannan ƙorafe-ƙorafen da muke yi game da abubuwan da suke faruwa da mu a ƙasashen waje, wanda wannan responsabilité yana akan wannan bawan Allah ne, Ministre des Affaires étrangères, Bakary Yaou Sangaré. To ku bari in gaya muku, in dai wannan bawan Allah za mu kai ma kukanmu, na rantse da girman Allah ba zai taɓa shaye muna hawayenmu ba. Mu gaya mu junanmu gaskiya. Ba nan Libya kaɗai da aka saba kai mishi ƙorafi. Algeria ma an yi, Tunisia ma an yi, Morocco ma an yi, kai ƙasashe har can Turkiya ma an kai mishi ƙorafi, amma wannan bawan Allah ko a jikinsa. Saboda haka mu daina kai mishi kukanmu, saboda mun san cewa ba zai taɓa shaye muna hawayenmu. Mutum ne fa, ɗan faran fulla ne fa, kar ku manta. Kuma kun san cewa 'yan siyasa mu 'yan faran fulla ba ruwansu da harkar talaka, abin da ya damu talaka ma ne su ba hannunsu ba kafarsu. Saboda haka mu kai kukanmu wajen babanmu Abdurrahman Tchiani. Dan girman Allah Abdurrahman Tchiani, duk wanda kaga bai aikinsa akan post ɗin shi, dan girman Allah a canza mu shi. Kun ce kun zo dan mu ne mu talaka, kuma mu talaka muke kawo kukan mu gare ku. Ya kamata a ce kun ji kuma kukan talakawa. Saboda yau sai kun darajata da 'yan kasan ku ne za a darajata su. Wallahi Allah idan kun maida su banza, duk inda suka yi a doron duniya banza za a maida su. Kuma ba wai dan muna goyon bayan ku ne idan kuna abin da bai kamata ba za mu fito mu gaya muku gaskiya. Wallahi sai mun fito mun ga gaskiya. Duk abin da zai faru ya faru. Ba wanda ya fi ƙarfin mutuwa, kuma duk abin da kake tsoro dai mutuwa ce, kuma sai ka mutu dole, ala kulli hali sai ka yi ta. Saboda haka 'yan Niger, mu kai kuka mu ga Abdurrahman Tchiani, shi ne za mu kai kuka mu gare shi, saboda wannan bawan Allah ba abin da zai mana, babu abin da zai iya yi mana. Me zai iya yi mana? Ko harkar diplomasiya ma ya ki fitowa yi magana. Allah ya sa mu dace. Ku ga mu ra'ayinku a comment section.